Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe. Wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2024. Muna tare da Autan 'yar biyar da kuma abokin aiki na Ali Tamuneto mai duniyar dambe. Sai ni kuma Aliyu Muhammad mai damben mazaje TV da 'yar autar ta matatar gaskiya. A wannan lokaci, Ali, ga mu tare da Autan 'yar biyar. Jiya dai Yaro mai lokaci daga ɓangaren Gurmada, wanda damban salamun zaka ga damba ne mai zafi.
Yaro mai lokaci. Gaskiya dai. Ni ya damban yana burge ni.
Wallahi za ga abin da akwai zafi sosai. To ga mu tare da shi, za mu dan tattauna wasu batutuwa a harkar dambe da kuma yanda damben su zai kasance tare da Alhassan. Masu kallo, za ku biyo mu kallon wannan tattauna tamu har ƙarshe, kada ku gajiya. Kalli wannan tattauna tamu har ƙarshe domin jin abin da za mu tattauna da shi Autan 'yar biyar daga ɓangaren Gurmada. Autan 'yar biyar, barkanka da shigowa wannan zaure, ka ɗan ɗaga baki.
Barkan mu dai.
Yawwa. Autan 'yar biyar, ga ka a wannan zaure namu na mu tattauna, kuma za mu tattauna da kai akan batutuwa da ɗan dama. Na farko akwai yanda aka kai ruwa ranar jiya tare da kai da Alhassan Garkon Bakon 'yan sanda da kuma Ushu Shagon Inda.
Ushu.
Kuma sai ita harkar damben kawai da yanda ka shigo ta da kuma yanda kake harkar damben ka. Wani salo ne wannan wanda za mu iya ce a Gurmaɗa kusan kai kada kake da irin wannan salo na dambe? To Ali Tamuneto, da me za mu fara? Za mu fara tattauna ne akan batun damben su jiya da wanda ya kwana tsakaninsa da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda.
Eh to, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auta 'yar biyar. A jiya mun ga damban ka da kai da Ushu. Kuma damban nan tsakanin da Allah, damban nan an da batu. Saboda za ka lura da al'an jarida, Ushu baya gudu.
Baya gudu shi.
Shi ma Autan baya To wannan damban sai dai ɗaya waɗi.
shi ma Autan biyar baya gudu gaskiya.
Saboda an ciwu, saboda damban nan Wai wannan ya kafa wannan, wannan ya kafa wannan.
Kowa ya kafa kowa kuma. Wallahi.
Haka aka ta yi. Kuma aka yi damban nan turmi uku ma, kuma kowa na nuna cewa a koma, a koma. To damban nan gaskiya ya bada sha'awa.
Ya bada sha'awa. Abin da ake son da muke nan, ba gudu ba ja da baya.
Eh.
Gaskiya ne.
Sannan magana ta biyu, damban shi da shi da Alasan.
Garkon Bagon 'yan sanda.
Saboda jiya Alasan bai tuɓe ba. Daga baya kuma da aka haɗa damban nan, bayan shi Auta ya gama dambe, ya ɗaga ma Alasan a kisa ɗaya. Dama kun taɓa yin damban nan da shi ne?
Mun taɓa nan da shi a Katsina, na buge shi.
Ka bige shi a Katsina. To jiya dai mun ƙara ganin damban ku a kama za a yi kama ba za a yi ba. Har abin mamaki, Alhassan ya shiga cikin ku gaba ɗaya ya ɗaga hannu. Sai abin ya ban mamaki kuma, ya ja wannan, wannan ya kauce, ya ja wannan, wannan ya kauce. Sannan kuma kai da kai ke zuciya ka zo ka kama shi, mun samu ga wani bawan Allah ya zo ya hana damban. To me dalilin da ya sa, ko kuma me ya gaya maka?
Wasu suna cewa kamar kun tsorata da shi ne.
Eh to, ana iya cewa mun tsorata da shi ne. Ba a maganganun mutane.
Gaskiya.
Ba wani abu bane, ai tsoro mai tsoro kai iri. Kuma duk abin da kake duniya kace wa ka sa tsoro a ciki wa, to ba ka ga ci gaba ba. Kai dai ka ce kowa kowa kowa, kana wani cika baki, kana nuna kai kafi kowa, ba haka ne.
Gaskiya ne.
Ka san su jama'a na yan cika baki ne. Mun riga mun saba da irin burgar da suke da ta cika baki. Ka me yi baya faɗi ba, sai dai wani ya faɗi. So kuma ka zan mai yi kake, ka san kana yi, sai ka nuna kai ka ba kowa ba, kana wani abu ka ja wannan, ka ja wannan. Ka banza ce wannan yake yi.
Autan 'yar biyar.
Dambe ne ba rama, wannan ramuwa yake nema yi. Kaga dole ya hauka.
Kana nufin duk abin da yake ji burga ce.
A Eh mana, to ba burga bace, burga ce ta banza, tunda ai mai ne an buge shi ne yana nema ya rama, dole ya burga. To ni in gaskiya ne ma ni in haka nan. Ni da na buge shi ka gani.
Wannan damban a Katsina.
Eh, gaskiya wata shekara ne yanzu, ka san ni ba yan zaman Katsina nake ba gaskiya.
Kana ganin a lokacin ƙarfin shi kuma ya kawo?
A tun ƙarshen bai kawo ba, yana gwada wahala. Suna tare da shi da Ramadan da waye ne. Ranar Ramadan sai dan da Manu ya buge Manu ne ma, garin Allah ya waye, shi ma ya kama Manu sun kai dambe da shi ne garin ya kawai na buge da Messi a kan ranar. Garin Allah ya waye sai na wuce ne Katsina. Ina zuwa Katsina na yi kwana ɗaya na bi, sai shi kuma ya shigo. Na buge wannan bagon Shago Alabu a gani gani.
Gani gani, eh.
Sai kawai yaron ne ya kama ni, shi Alasar ɗin ya kama ni, ya kama ni da gudu kai ka sani ni yawa mu in za mu yi ne.
Ya zo ya kama ni, ya takura ni kawai, na ce mata yayi ya je ya daure. Mun taka sai ya kama gudu. Nan na mai tsaya mana, ya nuna in bi shi in buge. Ne kuma ka san mu zuciyar mu nan take. Da gudun to ni kuma ya ce in bi shi da gudu in buge, kuma a gudun da gudun na bi shi na buge. To shi ba zai iya haka nan ba. In yanzu zai mu taka in kama gudu, sai in ce biyo ni ka buge ni da gudu, ba zai iya biyo ni ya buge ni da gudu.
Amma tun da kuka fara damban, damban ku ɗaya kenan?
Damban mu ɗaya kuma ai kisa.
Ƙara ba kenan.
Autan Ebiyat, bara mu dawo kan abin da ya faru jiya. Lokacin da Alasan ya shigo Gurmaɗa ya ɗaga hannu Ya ce ba kowa.
ya ce ba kowa.
Ya muku haka haka, me wani haka haka ɗin take nufi ne?
A to shi za a tambaya shi da yayi.
Eh.
Shi za a tambaya shi da yayi. Mu ai abin burga muka ɗauke shi.
Ai ba sai ka tambaya ba.
Yawwa, kuma ko da za a tambaya ba mu ba za mu
Yana haka haka. Tun daga yara zuwa manyan ya gama da su yake nufi.
Wato
Amma
Eh, ai da inda ka
dama dama ya kama.
Ai, ka gane.
Kai ba kana mun Ramadan ke yi.
Kai ka saurara ka ji mana. Abin burga ce wanda kowa ya sa halin su ne. Kai tun a wannan a farko, yawa, baka san wanda suke bane.
Eh. A ni ba.
Za ga ana kiɗe, suna rawa, suna tuma, suna mene mene. Su ba kowa, wasu su a wannan suna nuna su sun yi kowa. Mu kuma ka san ruwa muke masu aiki sannu.
Gaskiya.
Yawwa, ka san mu in za mu yi, za mu yi ne, ba sai mun nuna wai mene mene mene, a'a, kawai Allah.
Amma Alasan, Ai, Autan Ebiyat, akwai abin da nake so kan batu a kansa.
Allah kawai ya musa gaba.
Kai kayi dambe, kuma kai kana da zuciyar dambe, kowa san kana da zuciyar dambe.
Gaskiya ne.
Amma a jiya ɗin nan a bar shi, kai kayi dambe, kuma an san Gurmaɗa a taken ku ba yawa sai zafi. Haka ne ko? Ku Gurmaɗa ko za a daki mutum ya shige ƙarƙashin ƙasa bai ɗaukar raini. Haka haka taken Gurmaɗa yake ko, Ali?
Haka ne.
To amma jiya da kai ka gaji, na ga ya tafko wannan autan na Aisha, autan na Aisha ya buge. Ka gane? Dan saurari ka ji. Ya tafko wannan autan na Aisha, autan na Aisha ya buge. Ya tafko wannan, me sunansa? Dogon gundi, shagon sabon gundumi. Sabon gundumi ma ya ce ba zai ba. To amma kai a lokacin wani zuciya ne ya kaji, wani zuciyanka bata ce kai lalle wannan wulakancin baka da gwamma kai ka zo kai dan ko a mutu ko a rai?
Ka san mene? Ka san duk abin da kake ya kamata a ci kana da na gaban da zai ma magana ka ji magana shi. Kaga wannan abin ne ma muke yi don ba mu ba mu ɗauke gaba irin da wasu Yawwa, to kaga waɗanda ke ma, waɗanda ke baka sun zo sun ce ma kai bari, to haukan me za ka yi?
Dan ba faɗa ba ne.
Tunda ko ka ba da son ransu ba ne, kaga ba za ka samu ba. Su ne ke baka ba sai sun baka ka samu. Sun ce maka bari, to me hauka ko ba haukan me zan yi in je in ce tunda ko na yi in buge shi ma, in buge shi ma, in ba da sauran su ba ne, ba su bani. To kaga ana hito don in yi ne in samu.
Gaskiya ne. Wai yan kallo jiya, Ali Terminator, suna cewa wai Autan Ebiyat, wai an ji na cewa shi wanda baya so a kagarin nan kawai mutum ɗaya ne, shine Ramadan. Wai haka, wai ka faɗa haka, wai ka ce baka so a kawo Ramadan, wai ka Ramadan ko Ramadan ko ɗaya kaka tsoro a garin.
To tunda na ce ina tsoron shi, ba sai ku yi ƙoƙari ya zo ba.
A baban mu da mai ƙoƙari.
Oh, to a to ko kuka tambaye ni ai ko ni a yanzu a rayuwa ne Allah ya namijin da naka tsoro, kai golo ni golo, ka sai wando ka sa in sai wando in sa, ba zani ne a daura ba, ba ka daura zani ka ce in ji tsoron ka. Allah ya wannan.
Kafin nan, Auta biyar, kisa da nawa nawa da kuke tsakaninka da Ramadan?
Da Ramadan.
A'a, ni ban mai ko da yawa.
Shi ya maka nan?
Gaskiya ya mun biyu.
Okay, shi baka taɓa buge shi ba kai?
Ya dole in kallo su faɗa haka ai.
A'a, eh, to ka san mi abun Allah ke yin shi eh.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba ai babba na buge yaro, yaro na buge babba.
Sosai.
Ai na lokacin ko da yake ko kashi za a yi ka turo shi ba zai yi ba, ba zai kama ni ba. To amma kaga lokaci ba ƙarya ba ne.
Gaskiya ne.
Yana cikin lokaci kuma Allah ya ara mai, Allah ya aza ya sama gari ni, babu da zai yi.
To magana ta gaba, Auta, damban ku ta kwana da kai da Alasan. Damban ku ta kwana da Alasan har wani an sarar nawa 'yan kallo cewa yau a zo da wuri za a yi damban.
Za a yi ta.
Ya kake ganin wannan damban?
A tuni dan ba wanda na ɗauka kullum, wanda na ɗauke dambe kullum haka na ɗauke shi. Tunda ni kullum na hito da ni yin dambe nake hitowa. Kai ni ba ɗa namiji, Allah bai halicci ɗa namiji na kalla in ji tsoron shi ba. To mene dambe ne wa? Kafin ya buge na buge shi, ko kuma kafin ya buge na buge wani mai gidan shi. To me yayi? Kaga wannan alasar din mi da Allah wai yana alasar alasar.
Wai an ji ya karɓi speaker ya ce ba mota ba aka kawo.
Ba mota bace, amma kuma a cikin motan ba wanda ya taɓa buge wanda bai rama ba. A wanda ya buge shi bai rama ba akwai. Ka kuwa mun wuce ce haka nan.
Ya buge Autan na Aisha bai rama ba.
A tun na Aisha To shi hannu tsakanin su ne.
Ya buge kuma Sabon Gundumi bai rama ba.
Ta za ka faɗi wannan abin, kana ji na Ali, idan za ka yi wannan labarin, ai shekarar ta wuce gaskiya Alasa ya ɗan taɓa taɓa a Gurmaɗa. To in za ka lura, a lokacin kowa ka zo da shi, Alasa sai ya gama da shi.
Gaskiya ne.
Alasa ya buge Autan na Aisha, ya buge na Aisha, ya buge Sabon Gundumi, ya buge Garkuwa Yahaya, ya buge Bago Alkawoji.
Ya buge Bahagon Alkawoci.
Eh.
Gaskiya ne.
A lokacin da ya so auta ba su zo ba, amma duk lokacin da aka kawo a ɓangaren Gurmaɗa, babu wanda Alasan bai gama da shi ba a zamanin.
Sai da ya mallayi.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
To Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Kaga mu ma ai ba laifi muka wa Allah ba, Allah na iya ba mu ma ai ko.
Autan yan biyar.
Kai, ni jiya ba, jiya ban ma shigo da niyyar dambe ba. Sai da na zo nan tun da rana na ce ba zan yi dambe ba. Sai da na zo nan na zauna kawai na fita, ina fita na gane shi. Ce to ni ban zo da niyyar dambe ba, amma na ga dole sai na yi dambe. Don in gane shi ban tuɓe ba ma ai ya zama wani abu. Sai na zo na tuɓe. Na ɗauka zai tuɓe shi kuma na gane shi cikin riga. Wai bayan na yi dambe na gaji, wai yake zuwa ya ce wani mai dambe. To ko ni ko da gajiyar dambe zan yi da shi. Don bai wuce ba wani abu zai min ba. A wani kashi ne zai ba, bai wuce ya buge ni in faɗi in tashi ba.
Autan yan biyar ya zo damban nan yadda ta kwana. Autan yan biyar. Ya kai ganin za a yi damban ko kuma dai
Ke za a shirya?
A'a.
Ke da za a shirya?
Ni ban taɓa keja ba tun da nake. Ni ka san mi? Ka san wanda ƙanina da muka hito ciki ɗaya shi. In kudu yake, da ya koma kudu ko Jamus, to ba wani ɓangaren ko keja da shi ko wani mutunci da nashi riga. Ko ya buge ni ko in buge shi ne keja. In koma gidan mu in ce me yake ne na yi keja.
Gaskiya.
Kudu ko Jamus in yi keja da shi, in je gidan mu in ce mini ha ba da Allah. Ba Ba wannan.
Wannan ya nuna mana cewa shi ainihin Gurmaɗa ne.
Eh, wai an Auta Ali. Autan yan biyar da yan damban su na Gurmaɗa su sun fito daga birnin yankin birnin Kebbi. Na san ana kallon dambayen ku a yanar gizo kenan, irin su YouTube da sauransu. Idan kuka yi dambe ana kira ku a waya a ce muku gyara wuri kaza, in kai kuskure gyara wuri kaza ga yanda zaka, kuma ba a kiran ku kawai ana bari barin ku da
Gaskiya da masu ce mana haka nan. Kuma da masu ce mana abin ya yi kyau, Allah ya taimaka. Don ka san wani duhu da kai sai ya ga inda ka buge foul. To akwai wanda ke ce mana ku gyara, akwai wanda ke cewa to ku riƙe, Allah ya taimaka. Gaskiya ne. Ba wai ba ne.
An ce kuna da dangantaka da marigayi Garba Taka Lafiya, haka ne?
Ni ubana ne.
Kuna dangantaka, baba ne a wajenka. Kaga Manu ya zama dan uwanka kenan. To kaga kenan yanzu in aka buge Manu dan ba ta kama ka.
A ni ai kana gani mana ai ko kiɗi na an ka ɗauko yaro ya yunƙuro ka ga mani ya tafi. Mu biyu muke a yanzu a yaran garin mu duk tun da kaga Garkuwa da ya aji yanzu daga ni sai Manu ne. To duk wanda bai ban Manu ba ai ban bari ne, duk wanda bai ban ba ai Manu bai bari ne. To mun fito mu
Ali, akwai wani batu da nake son Autan yan biyar ya yi mana bayani a kansa, shine batun damban Autan na Aisha. Autan yan biyar, Autan na Aisha ya zauna a gidan nan ya yi wajen wata 6 bai faɗi ba, ko 7 bai faɗi ba. Wanda yan dambe suna cewa a lokacin da ya damun Allah ya ara masa rana, wai ba wai dambe iya ba. Kuma an ga wannan karin da ya zo an ga ko kaza bai buge ba tun daga wancan, tun daga lokacin da su
Ranar da ya fara ma dan rana aka buge shi.
Rana aka buge, ran da ya fara dan rana aka buge shi. Dawo tun daga lokacin da dan yalan Tula ya buge shi, a Alasan ya zo ya buge shi, aka ga a tun daga lokacin Ilele ma ya sake buge shi.
Ilele.
An ga lokacin ko dambe wato ko kaza bai sake bugewa ba. Damban wato kuma gashi jiya mun ga Alhassan ya ƙara kamo shi. An ga ya buge. Ya ka fahimci wannan dambe da kuma matsayinsa na kai, matsayinka na Gurma da kuma shi matsayinsa na Gurmaɗa?
Magana da ne a zai ce ma wai Allah ke yin shi. So tan na Aisha, a tan na Aisha ai yayi ya ƙoƙari ko kuma har yanzu ai ba bari ba. Ai ko gobe Allah na ya ba sai ya bi. Shi lokacin Allah an baka naka kai na wani. Dole lokacin da Allah ya rubuto shi za ka iya kashi za ka buga. In Allah ya ce kwana 2 za ka yi, duk wanda ya zo a cikin kwana 2 dole ya ka buge shi. Kuma Allah ya ɗiban ma shekara, uban kowa ya tsaya ya kai shekara.
Gaskiya ne.
To ka gani iya abin da Allah ya ɗebo mai yayi ne yayi, kuma yayi ya samu.
Yayi.
Kaga ba za a cewa dole sai ya koma yin wani ba.
Gaskiya.
Kuma ya ce koko ya ce da kanshi dole sai ya koma yin wani ba, tunda ba ya fi ƙarfin Allah ba ne.
Gaskiya ne. Alhassan Ali, akwai banda Alhassan, wasan yan biyar na ga akwai yan dambe a Jamus da yawa, akwai yan dambe a kudu. Amma me yasa ka fi Son kai dambe da Jamus ban ba cika ganin ka zo kana kama Kudawa ba.
Ka sa jaman nan su yi rashin kunya. Su ka nuna su ne kowa. To ni kuma son nake yaro ko bai haɗa gobe ya je hutu dole. Ka san ni irin haukan da suke da rini irin renin waya nan, ni ba ɗaukar shi nake ba. Na kuma ce in je ga yaro in waɗa ya ba wani abu ba ne. Na san dai ko da na faɗi yaro ba zai bacci ba.
An ce wai kuna da wani alaƙa da Kudawa ne yasa ba ka kama su dambe. An ga akwai Rabu a gidan nan, akwai Ilele a gidan nan, duk baka zuwa ka kama su. Wasu ma suna cewa wai ko dan shakkar dai su ɓangaren kuɗin kuke yi.
To mu duk abin da mutane suka ce ai biyan muke yi. In ma sun ce tsoron su muke ji mene? Tsoron su ai ba wani abu ba ne.
Haka.
To su ba da ba su jin tsoron mu ba, me yasa ba za su zo su kama mu ba? Inda mu muna jin tsoron su yasa ba mu je ba kama su ba ko? To su tun da ba su jin tsoron mu suna zuwa su kama mu. Ba wani mutunci, ba wani mutuncin da tsakanin mu da su wanda babu tsakanin mu da shi a Jamus.
Ma babu wani mutunci saboda kafin wani zuwan da kai da Ilille kama
kullum dole sai to.
Saboda ga an haɗu cuwa ake. Amma abin nasu ya zama faɗa. Dan ban nasu in aka cuye ya zama faɗa.
Gaskiya.
Ni wannan karin na ga dambe gaskiya.
Ai ba
Amma wannan karin da Autan Ebe ya dawo an ga baya hararar kuɗin kwata-kwata.
Ai to ai
Ba shi ba ne. Ai in kana diba an ka kullun ka diba ɓangaren kudu, ai ba yan dambe annan abin nan ba, yara ne. To ya zan zubar da mutunci na yanzu in kama yaro? Yaro na ba ka girma ka zubar da mutuncin ka zo ka kama
Ba
Shi yaron ma ya zo da kansa ya kama.
To yawa.
Kaman ba abokan
Dama ɗan rashin kunya za a yi waƙa rashin kunya, ai yaro ka rashin kunya. Yaro zai rashin kunya ya zo ya kama babba ko? To ya za a zubar da mutunci na da girman da girman yaro na ba girma ka zubar da mutuncin ka zo ka kama yaro? Yaro ya kama ni na yi.
Kamar su ɓangaren Gurma da ana ganin kamar dambe gadansa suka yi.
Ba haka kamar ba ne, daidai ne.
Eh, gado ku kai.
Yawwa.
Kakan kaka ma yayi dambe, uba yayi dambe, dan uwa kani yayi dambe, wa yayi dambe.
Mu ba mu da wanda bai dambe ba sai da wanda bai hito ba.
Autan Ebiyat, kai a matsayinka na wanda ka gaji dambe, akwai wani sirri ne ko kuma dai kawai dai fitowa ake, ko kuma kafin a fito dai akwai wasu 'yan itatuwa da ake dan mimmiƙa a ce waɗannan a shasha da wasu 'yan ɗaure-ɗaure, ko kuma dai haka ake fitowa kawai?
Ba aikin da ya kai addu'a iyaye ko?
Gaskiya ne.
To abin da muke fitowa da shi kenan.
Gaskiya ne.
Zaman lafiya da iyayenmu shine itacen da muke
Ɗan jarida, kafin ga kulle magana, ko wata tambaya da zan ma Auta.
To.
Auta, a cikin 'yan damben Jamus gaba ɗaya wanda kake dambe da su, wani ɗan dambe ne idan ka taka dambe da shi kana ɗan shakka shakka?
Ni?
Eh.
Eh. Amma Ali, kafin ya ba da wannan amsa.
Ba taɓa yi shi Ba da Allah.
Kafin ya ba da wannan amsa. Kafin ya ba da wannan amsa. A Auta, a dakata mana. Dakata mana Auta Ebiyat, kafin ka ba da an san 'yan dambe wani samu.
Ku ƙara haukata ni ma za ku wallahi.
Ba cika faɗan gaskiya ba. An ce wa 'yan dambe ba cika faɗan gaskiya ba. Mu muna son duk abin da aka ka gaya mana gaskiya.
Ka gaya mana gaskiya tsakani da Allah. Wanda kake ɗan shakka shakka.
Shakka fa.
Eh, idan ka ɗan Eh to.
Namiji wai? Hawa da Allah. To ni na yi tsoron mace da wayannan 'yan damben da na gani.
A dama ai mace abin tsoro ce.
To na yi tsoron ta da yau wallahi da su. Su waye ne da Allah kun taɓa ganin abin wani abin ƙwarin da ya zo nan wanda nake yawa da Allah bai kamata ba. Ai ku daina mai irin wannan tambaya, ƙara ƙara latsa ne kawai za ku yi wallahi.
A Autan Ebiyat, na san wanne kisa da Allah aka yi maka wanda kake tuna shi har yanzu a harkar dambe?
Gaskiya kisa wadda da aka yi min tun da na fara dambe ni wata kisa.
wanda kake jinta.
Eh, guda ɗaya ce gaskiya wadda wani yaro ne ya yi min, amma an ce ya koma kudu, wani bago wannan ne, bagon Garkon Musa, Garkon Musan Kaduna, wani bagon Garkon Musa ne lokaci a da daɗewa, shi wani Balarabe haka, wani kasgi mai dogo haka.
Bagon ɗan Eh, ya koma ga yagon mada kenan.
Ok. Ba wai na gane wanda suke dambe da Rabana a Kano.
Yaron da ya cika zama a daidai. Eh, shine bagon shagon mada yanzu ya koma.
Shi don a daidai ne, ni ma a daidai na yi dambe da Autan Mamma nan.
Haka ne.
Na je didi zan wuce zan je Katsina.
Wancan damben da kuka yi na faɗa kenan. Wanda aka zagaye fa tsakiyar hili.
A nan wanda suke a nan.
Eh, a nan suka yi.
Wanda lokacin masu Alhaji Tanko sun su Alhaji ya kashan kashi.
Wannan da wani ya kira ne ya ce wallahi na buge an cire mu hannun dambe. Na mu dan mu da shi na wuce na je didi zan je Katsina, sai na bi didi. Alhaji ya ce in zo didi. Na je didi mun kai dambe da muna ina zuwa bagon ne zai kama ni. Wallahi.
Lokacin yana arewa kama ko yana
Eh, yana arewa ne.
Yana aro yana shagon Garkuwar Musa.
Mun taka, eh.
Eh, na san shi.
Mun taka dambe na koro shi, na sumar da shi. Kawai in zo in ida gawa ga ta mu walakanci.
Sai ga ta kashe ka.
Wallahi wallahi wallahi.
Maganar shagon mada. Shagon mada ya ce a ji tsoron gawa.
Wallahi Gaskiya ni ma tun da na fara dambe a rayuwa, tun da na fara dambe ba taɓa mai irin wannan kisan ba.
Eh, gawa sai ta kashe. To wani irin kisa ne? Mugun kisa ne ko kuma dai ko kuma saboda yana yaro ne ka ji zafin kisan, ko kuma Mugun kisa ne?
Mugun kisa Wani yaro? A shekaru ma ya girme ni, kaga ba zance yaro, a hitowar dambe ma me ya riga ni. Kaga ba ta inda zan ce mai yaro. Kawai dai nasarar dai da ya samu a
Sumewa kai?
Kai kai, gaskiya ne.
Yake so.
Ana son yadda kisan ta kasance ne.
Eh, na ga alama. A,
Wasu suna cewa wai kisan da Ramadan ya maka a Kano wai ta fi kowace muni. Wanda ka tafi a kifaɗin nan.
A'a, Allah sarki, ni irin ta nawa na yi wadda ta yi wannan?
A'a, ba Wance baka yi irin ta ba.
To, Ita ne wadda dai na gaya ma, ita ne ni wadda aka yi wadda ta ci mirin.
An ce wai ta fi muni.
Ai Ramadan ko da ya ai ba zan ji zai ba. Shi Ramadan ko da ban buge shi ba, ai na buge dan uwa abokanin shi. Kuma in ban buge abokanin shi ba, ai masu gidajen shi duk sai ɗaya ɗaya wanda ban buge ba. Ya ga ba zan ji zahin shi ba, amma wanga dai Balarabe wanda tun da ya buge ni ban ƙara ganin shi ba.
Eh, oke, tun da kamar
To ai abin da ya ci min rai kenan, wanda tun da ya buge ni ban ƙara haɗuwa da shi.
Wai yanzu yana shirin, kaga yanzu ya bar Jamus ya koma kudu, yana shirin dawowa Gurma da.
Ya koma kudu.
Wallahi abin da zai iya yi ne.
Gurma da ba yake so dawo.
To ka gani?
Kaga yanzu da gudu.
Kaga dai ya dawo Gurma da ba magana da ba. Sai dai kullum in kama kallon da abin koya.
Gaskiya kuwa.
Ya gani? Eh, daga arewa ya koma kudu.
Ya koma kudu, ya kudu ya dawo Gurma da.
Gurma da.
To kaga ai ni turu a ruhe ni.
Kaga ba ran ɗaukar fansa ke. To a wata yan a cikin yan dambe, kamar yadda Ali ya tambaye ka a kowa kake shakkar dambe da shi. To bayan wannan yanzu kuma kaiwa ka fi jin daɗin dambe da shi?
Ni wallahi Ali daga ganin ko dan dambe na jin daɗin dambe da shi.
Wanda ka fi jin daɗin wanda kake gani ya fi tsayawa.
Dan dambe wanda ban jin daɗin dan dambe Da duk da kaji na cewa ban jin dambe daɗin dambe da ɗan dambe, to bai tsayawa ne.
Yau wato ai
Amma ni duk ɗan damben da yake yana tsayawa ya buga an buga ka ba.
Ka san akwai ku ba kwa son mai gudu. Dan bai son mai gudu.
Gaskiya ne.
In dai kai mai tsayawa ne.
To balle ni da ke so a yi faka faka, ni na kummace turmi ɗaya ko kafin a kai wani kai wani lokaci kafin a kai in galabai ta in gaji ko ka gaji ya kamata
Ko ya fara Autan yan biyar. Wane ne ka fi jin daɗin dambe da shi a yan dambe, kudu ko arewa?
Gaskiya ina jin daɗin dambe da Ushu don ka san Yawwa, duk wahalar da yake yi kuma yana iya wahala yau gobe ya koma.
Ushu baya gudu.
Ta amma in ba shi ba, duk sauran nan duk wanda ka dambe da shi ya je ya huta kwana 2. Wani da ka dambe da shi Lahadi, sai Lahadi ya dawo zai koma dambe da kai.
To wani ɗan dambe ne wanda ka taɓa bugiya wanda ka tosaya mai?
Kan bara ne ko iyaka ba su da. Na rinki da Allah, ni har wanda nawa kisa 12 akwai.
A'a, wanda ka fi tosaya mai kan mai kisa ɗaya wanda kai kanka ana nika
Eh, kamar yadda kake tuna tashi garkon Bahagon Musa ɗin nan.
Yawwa.
Kon wace
Kurtu sa wani yaro kurtu shagon mara.
Kurtu. Eh, na san kurtu, na san kurtu kuwa.
Eh, na shagon mara. To.
Ka mai muguwar kisa kenan.
Shi yaron nan lokacin na ji Ibadan na bubbuge kudawan su wannan kosila suka je suka ɗauko yaron nan, wai mara kunya ne a Ogere. Suka je suka ɗauko su suka kawo Ibadan. Ni da na buge na ma ɗauka ya mutu wallahi. Har dare bai dawo wallahi.
Bai da daidai ba.
Bai dawo ba. Gaskiya na tausaya ma yaron nan. Amma yan dambe ne waɗanda na wa kisa wadda zai kai sai dai godiya Allah kawai.
Amma ya kake ji idan aka ce kamar yadda kace Ramadan ya buge ka baka rama, ya kake ji idan dan dambe ya buge ka baka rama, ya kake ji a zuciyanka?
Allah a to abin da nake ji kan ni ma ban san iya abin da nake ji ba, kawai dai in dai haɗu da mutum yawa ai rama in ji sauƙi ne.
Amma a ɗan jarida, akwai wata tambayar wanda take damuna.
Amma
A da idan ɗan dambe ya bige ka, ko ya bar gari kana bin shi ka nemo shi.
Sai ka nemo shi.
To me yasa ƴan dambe yanzu ba su haka?
Ba sa yi.
A baka san da ya buge ni guduwa yayi wannan ba halan. Shi Ramadan din.
Allah. Yau nan maraba.
Oh. Na ko na zo nan ko ai ko na baro ai daga ko na zo nan wancan karon ai daga Kano na hito na zo nan. Biyo shi ne ko da na zo kuma yana shigowa na an ce ya wuce Kano, ya wuce Lagos. Ce kan burawa ba.
To mu yanzu kana ƙara bin sa Lagos, kuɗi yayi yawa.
A to kashe kuɗi na ne na zo na ba wan barewa bai san da zuwa na ba.
Gaskiya wacce ka wasa da zuwa.
Ba wan barewa bai san da zuwa na ba.
Ali, Akwai wani tambaya, wani amsa da nake so, tambaya da nake so in a watan FBS ita ce, a watan FBS ni menene yasa idan wani sa'in aka yi dan ba aka buge ka ake ganin kana kuka?
In ka gane ai duk kaga an buge ni na yi kuka, to irin wanda bai gare yadda mai dambe da shi ba ne. Amma duk wanda ya zam ina muna dambe yau ko kuma muna damben safe da yamma mu koma, ai ba zai buge ni in damu ba.
An ga dan Aliyu ya buge ka a damben gasa, an ga kana kuka.
To da Ali da Allah damben nan kai ma don Allah an bai kuka ba dole ka kare bin kai irin da Ali wanda yake nama ma ya ma nama daɗin ci. Na ƙare komai da shi da ba kawai ya kaɓe min ƙafa na zauna kuma yake na an ba da kisa. Ai dole ni ba wani zafin da na ji an ba zafin kaɓe min ƙafar da ba, amma da a ce da hannu ya buge ni ai ba zan ji zafi.
To wanda ya kaɓe ma kafa kamar ɗan kokowa kuma an ce amma da kisa, ai akwai zafi a abin.
Wadan man kuɗi.
To.
Akwai damban da kai na gasa shi ma a Kano, wanda kuka yi damba da Dogon Shamsu, wanda lokacin da yana kudu.
Yana Dogon Aleka.
Yana Dogon Aleka. Shi ma an ga da ya buge ka, ka zo kana kuka. Shi ma ba za ku ƙara haɗuwa da shi ba ne?
To ka dibi damben mana. Kai a damben ba shi ma ya kaga damben da Allah. A damben ya ɗaure min kai ne irin wannan dogon na ƙare da abin ƙwarai da dogon gabarewa. Shi ne kawai ya rage in buge in je in kai ga abin nan.
Eh, ka
Mu je Mu kai shi ne kawai.
Ƙwarai bane.
To su waye ne su wayannan yara matasa matasan na wayanda suka taso abin ƙwarai ɗin nan? So garkuwa wannan abokanin su waye ne kai su wa yaran su dai duka ba kisa nawa ne a damban kai ne kisa shidda a damben na hawa damben gasan nan.
Wadan bace ta naira miliyan 1.
To kuma na zo ta bakwai zan je daga na buge shi zan je final ne. Sai final ne ba an buge ni, ka sa akwai zafi a wajen. Wanda sai na gama bubbuge shi a banza ɗaya ga nan na kwanta. Ba ga sallah suke a ranan ba. Wannan gashi.
Shago Aleka.
Shago Aleka ba hakan sallah yake a wajen ba.
Yaron shi ya kisa.
Eh, a to ai su ma a kansu ba su kawo zai ta hannun ba, ka gane. To dole yanzu zai abin tunda na ƙare da abin ƙwarai na abin ma za ka bi ni.
Salita mu dai, to za mu iya cewa wannan firar da muke tattauna da Autan Yan Biyar a wannan shiri namu na mu tattauna, za mu iya cewa ban san ila Alita ko kana da wani tambayar da za ka karewa.
Ai, duk wani tambayar da ya kamata mu yi, ai mun riga mun Sai dai maganar shi dan damban anjima.
ba ka da ita.
Saboda Alasa yana nan fa shiri yake.
Ya shirya.
Allah ba mu rubuta.
Kaga Anjima ƙarfe 5 daidai za a hura damban nan.
Allah ya taimaka.
Allah ya anjima.
Kuma an ce fa an ga Alhassan fa da wasu sababbin layoyi.
Allah ya taimaka. An ci ba?
Eh.
Kai kana ma amfani da hanci ne? To sabbin layi suna kashe wanda Allah bai kashe ba. Bai kamata.
Kallo ƙarshen wannan tattauna ta muke da Za a yi ta a kare.
Yau dai zuwa anjima za a yi ta a gama. Ko Alasa ya rama kisansa ko kuma a ƙara mai.
kuma a ƙara Gaskiya.
Za a yi ta duka.
Anjima
Allah ya taimaka. Ni ban ma so a yi turmi ɗaya a ƙara turmi ɗaya wa damben bai kisa ba.
Ko kai
Ni in zan waɗi in waɗi don ko da na waɗi na yaro suna. Gaban idon shi mai gidan shi ya ruga da gudu.
Eh, waye mai gidansa?
Waye mai gidan shi? Ba bagon 'yan sanda ba. Ba wani wanda kai abin nan da shi nan.
Ka buge shi ya ruga da gudu.
Lalabai ne ya tattana in lalabai ko ranar nan ba dan kuɗi ya zan dole ba shi da ban ɓarewa lalabai ya yadda muka dan kuɗin nan.
Ya an ga kuma ya buge.
To ah to kai baka yadda abin ba, baka yadda da Allah ba ne? Eh.
To a wata yan biyar.
Kaga irin takurar da nake bai adala Allah baya na sa tun da duk da ya kuɓi riga, wallahi wata ran yana son tubewa bai tubewa don ya san da ya tube zo ba wa da za a yi ban je na kama shi.
Amma me yasa kake yawan kama shi ne?
A
Da kana ga ya ci masu gidajen
ni kan tun da na san bago 'yan sanda ban taɓa haɗuwa da shi na ƙyale shi.
Ya yi wulakanci da ka sani.
Yayi wa gaskiya, musamman a gurma da yawa gurma da wulaƙanci.
Wallahi.
A mu bai muna walakanci.
A yayi fa.
Yayi.
A to akwai wanda ya mai walakanci irin goma da shi?
Saboda duk waye bai ci ba.
To waye bai
Bago Mai Takwasara, Mai Takwasara.
Babu.
Eh, wani waye Garkocin du waye bago 'yan sanda bai ci ba.
Garkuwar
A Allah wayannan da ka irgo kai ma inda ka lisa ba.
Ai, kowa na lokaci lokaci.
Duk lokacin suna Kowa na lokaci.
Ana lokaci, kowa na lokaci, kuma kowa na buge shi.
Ya kowa na yana buge kowa, kowa na buge shi.
To ai kaga ba adibi wannan don duk wanda kawai ya rama ai ba adibi wannan.
Bago 'yan sanda ma fa ya
Ina ga wannan fushin ne kake da shi har yanzu.
A ai ina ganin yaron ma shine ya sa jiyan nan kaga ya ga wannan ya ga wannan nawa mai gidan shi. Kaga bagon 'yan sanda ka taba ganin taka dan bare shi yana zagaya hili in ba da ni ba.
Ai an ce ba hagu 'yan sandan ba na da bane.
A to shi ruwa yanzu bai magan dauda ala.
Ya an ce wai sai da kuka ga yayi ƙasa ne sannan kuke tayi rububin, amma da ba ku
Ai duniya kenan ba ka walakanta mutum wani ya gobe ya rama don lokacin da yake kowa ba in baka raga ma kowa ba, ai lokacin da kuma kowa ya zan kowa.